Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau ‘yan uwa, wannan tasha tamu za ta kawo muku abin mamaki, ko da yake in ce ba abin mamaki ba ne ba ma, inda aka samu wani matashi ya fito ya ayyana cewa shi fa yanzu ya bar tafiyar Izala. Ya bar ita tafiyar Izala sakamakon karatun da Saidi Abul Fatai Sani Attijani yake yi, wanda yake yi akan Ibn Taymiyyah, inda an Izala suka kasa fitowa su kare tafiyar, su kare abubuwan da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake faɗi, inda shi kuma gaskiya gaskiya yake nema, duk inda gaskiya take yana wajen. Ya ce 'yan Izala sun kasa fitowa su kare, inda an yi sa ranar da za a zauna muƙabala, an zauna, Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito, amma malamin da ya zai wakilci Izala ya ƙi fitowa, kuma an rasa wani wanda zai zo ya zauna. Wani ya ce wanda ko raddi sun kasa fitowa su yi su warware abin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake faɗi, sai dai su ta ɗaya 'yan dabaru, inda ya ce shi yana daɗe yana saurara karatun da Saidi Abul Fatai Sani Attijani yake da wanda su 'yan Izala suke yi mai masa da raddi, amma gaskiya shi bai ji an warware wannan maganar ba. Saboda haka shi ya gane cewa maganganun da Sheikh Abul Fatai Sani yake faɗi gaskiya ne, gaskiya ne. Shi ya bar tafiyar Izala yanzu. Kada in cika ku da surutu, za mu sa muku ku ji yacce shi wannan matashi yake bayani da bakinsa. Kafin nan ya ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, a yi sharing don mutane su ji su san abin da yake faruwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Na zan tattauna kan wani magana ne a wani bidiyo da na gani an sa yana yawo kan Facebook, wanda yake idan mutum bai da abun faɗi ko kuma idan kunya ya dibe shi, to kaga yana ihu ko yana daka sawa. Ba shi ba ne, kunya ne, borin kunya, wai tabarman kunya da bori ake kwashewa. Abdul Fati ya kira mukabala. Abdul Fati ya kira yan Wahabiyawa, yan Izala kenan, ya ce ku zo a yi mukabala kan littattafan Ibn Taimiyya, kan fatawa na Ibn Taimiyya. In kun san ba ku kare littattafan Ibn Taimiyya, malami bai kamata ka zo ka ce mana kaman kai za ka zauna da Abdul Fati zaman kunnan ba kawo littattafai. A'a, za ka zo ne abinda Ibn Taymiyya ya ajiye nan, hujjojin da ya ajiye nan, ka saya kai ka tabbatar. In babu gyara, to lokacin nan mun ga kaman ka cika malami. Amma in dai yanzu kana so gwada kaman kuna so ku bi bango, Wahabiyawa, ku dodge, ku bi bayan gida, shegiya bayan gida, kun ga kaman Abdul Fati ya kamo makogoron ku, ba ku da anya, ba ku da way, ba ku da way. Ya bar yanzu matasa muna wayewa kan tafiyan izalanci. Izalanci ba komai ba ne, ana bautan wani gunki ne da sunan addini. Duk wanda ke cikin Izala yana gani kamar yana bautan Allah ne, ko yana bin sunna na Ibn Taymiyya. Ba Allah yake bauta ba, yana bautan wani gunki ne, amma da suna yana bautan Allah. Shi yasa in kuna da wani kariya da za ku yi kan fatawa na Ibn Taymiyya ko kuma maganganu kan Abdul Fati, za ka zo da hujjojinka ne, da kundin hujjoji. Ka zo ka kafa hujjan nan, ka ce a ba za ka zo bana ka ce mana bai karanta daidai ba, bai fasara daidai ba. A kare abin, ka ce eh, aka daidai yake. Ku ji abin da shi wanga yake faɗi, dan wani malami yana magana. Yanzu mu mun waye, muna bin inda ilimi yake ne, muna bin inda gaskiya yake ne, ba ma bin son ra'ayi. In yan ɗarika suka baro, mun zo mu ce ma duniya yan ɗarikan nan sun baro cikin littattafan su ga wani kuskure. Amma bai yi yanzu Abdul Fatih na kawo hujjoji cikin littattafan Ibn Taymiyyah da ababen da almajirai na Ibn Taymiyyah suka zana kan Ibn Taymiyyah. She kai kana gani kan me yasa za fari Ibn Taymiyyah ya rasu wurin shekara 700? Ah, shekara 700 nan shine ba duba an share wannan kurakuran ba, aka bar shi kenan har yanzu ake karantawa. Jama'a, ku ji abin da yake faɗi.
Da haka duk lokacin da ya shirya.
Duk lokacin da ya shirya, ni na ana ina garin Bauchi, wallahi zan je tattauna da shi ba tare da na
Kun ji abin da ya faɗi? Wai duk lokacin da Ibn Taymiyyah, Abdul Fati ya shirya, duk lokacin da Abdul Fati ya shirya, shi yana garin Bauchi, shi ya je zauna da Abdul Fati. Ba batun zama ba ne. Abin da Abdul Fati ya faɗi na cikin littattafai Ibn, shi zaka zo ka kare. Kakka mai da mutane kaman jahilai, dabbobi. In muna follow ku, muna san data, muna follow case nan, mu muna follow maganganu karatun nan. Ba za ka zo ka ce mana kaman kai za ka zo ka zo da Abdul Fati ba, ba dalilin komai ba, za ka zo ka zo da shi ne a ka kawo littattafai. Kai dai a zo a yi maganganu da hankali. Magana da hankali ya wuce. Ibnu Taymiyyah ya kwamsa, Ibnu Taymiyyah ya kwamsa, ya zana wani maganganu wanda yake yau ya daure muku wuya, ba ku da anya. Abdul Fati ya zo yana kwance maganganun nan. Shi yasa dole a accept Abdul Fati ya win. In ba kamar shekaran jiya ko wani malami dan Ghana, shi ma ya taso da karambanin shi, wai zai zo ya mukabala wurin pejin Sarki Zaki. Aka kira ce bai duba, in dai zaka je ka kare batun Ibnu Taymiyyah ne, zaka ji kunya ne. Kuma gaskiya ne, Ibnu Taymiyyah bai karuwa. So da bai sa ya zana ababen da yake ya saba ma addini Ibnu Taymiyyah. Shi yasa cikin saba ma addini Ibnu Taymiyyah mutu cikin sarka. Cikin lamari na saba ma addini Ibnu Taymiyyah ya mutu sarka. Gawan shi da kwana 3 aka saka Ibnu Taymiyyah mutu. Ibnu Taymiyyah a ta ruwan wankan gawan shi shaida aka sha. Ibnu Taymiyyah ruwan kan gawan an sha. Duba irin bid'an da aka yi, kafircin da aka yi ma Ibnu Taymiyyah, ba ku zo kuna maganan wannan, ku kare wannan ba. An yi sabon Allah kan ruwan gawan Ibnu Taymiyyah. A ta kabarin Ibnu Taymiyyah shaida aka ce wai tunda an bisa Ibnu Taymiyyah nan, duk wani kabari da ke kusa da Ibnu Taymiyyah yana cikin rahamakullah, yana cikin rahaman Allah. An ɗauke ma kabarin na cikin azaba ko yana cikin rahama, an kara mai rahama. Yana cikin azaba ne, an cire azaba ya zama mai rahama. Ibnu Taymiyyah wane ne Ibnu Taymiyyah? Shi wane ne? Sahabi ne ko manzo ne? Amma ba ku zo wannan ku zo ku ce a abin da almajirai suka zana kai Ibnu Taymiyyah nan, a mu duba mu gyara ba. Kullum ka taso Ibnu Fati, to gashi Abdul Fati, ba ku zo ku ce mana kamar a wai za ka zo da Abdul Fati a ba da hujja ba. Za ka zo ne kan karatun da Abdul Fati yayin nan, mu mabiye muna kallo muna ji. Ka zo ka ce a'a ba haka ba ne. Amma an tashi kai ka zo ai bai karanta daidai ba, ai bai fassara daidai ba. Kai dabba ne, kai wani irin wawa ne. Karantawa daidai ne muhimman, ko dai fassara daidai muhimman. Zo ka kare, bakin kifi, zo ka kare, ka ce a ba batun fassara, a abin da ka karanta nan ga fassaran shi, ga manan shi, ga hujjan shi. Lokacin da she musallama she mu daga hannu. Amma za ku zo wallahi kaza kaza ne. Mu muna kan social media, muna bin karatun kowa, muna duba yadda lamari ke tafiya. Lokaci ya kai Shehu Abdul Fati yana bayyana gaskiyan. Kuma yanzu haka ni na gani duk wanda ke cikin Izala wallahi yana bautan gunki ne. Saboda me yasa? Abin da Ibnu Taymiyyah ya aje musu ba Allah, ba Allah. Tunda yau an ce Allah na ko ina, ka ce a Allah na bisa, Allah na bisa. Eh, mun ji Allah na bisa, amma da'iman kuma ka duba bayan ka wake tare da kai ba Allah ba. Da yake kuna karatu dabbobi, ba ku da hankali, kuna karatu ba ku san fasaran ba, kuna da ilimi, ilimin ku na dabbanci ne. Allah na ko ina, duk da kake ka kira Allah yana ansa maka. A Allah na bisa, Allah na saukowa kasa in dare yayi. Duba, wato Allah ya sauko kasan nan, yana tafiya ne ko yana rarrafe ne ko yana gudu ne? Jiwar magana, ana ba ku ilimi da hankali. Ka samu ilimi, ka samu ilimi ba hankali ciki. In kana da ilimi ba hankali, ka zama jahili, ka zama wawa. Amma ga ilimi ga hankali, to ka ya kai fatawa al'umma su fahimce ka. Shi yasa in ka zo ka ce mana kaman kai da Abdul Fati kana nema ku zauna tare ba da littafi ba, da to kana tabbatarwa kan littattafan da Ibn Taymiyyah buga nan da almajirin suka buga nan gaskiya ne kan Ibn Taymiyyah. To da bai karuwa. Kamar yadda shi wani malamin Ghana da aka kawo aka ce mai ya zo a yi mukabala kan pejin Sarki Zaki, ya gudu, ya ba gama shi iska, ya zaka kamar kai kai bai kwasan shi da sauƙi. Mu je mu ji wai me ka sha mana bidiyon nan.
Zan tattauna da shi ba tare da na buɗe littafi ba. Da haka zancen wai malaman mu su fito kayi tsara.
Kun ga wawa, kun ga wawa jahili. Wai shi zai tattauna da Abdul Fati, zai tattauna da Abdul Fati ba tare da ya buɗe littafi ba. Ana batun ilimi da littafi ko dai ana batun da hankalinka? Kai hankalinka nawa? Hankalinka baki kamar fuskanka. Za ka ce mana kamar za ka zauna da Abdul Fati ba tare da buɗe littafi. Kai hankalinka nawa? Kare abin da Abdul Fati ya karanta cikin littattafan kunnan shine hujja, shine gaddaman duka. Zo ka ce mana karya ne, amma ba kai ka ce mana kaman kai ka zauna da Abdul Fati Ba tare da an kawo littattafai ba. That was littafin nan, abin da aka zana nan hujja ne kan Ibn Taymiyyah. Kun gani, yanzu asiri ya fara tonuwa, gaskiya ya fara bayyana. Ba ku da way, ba ku da manufa, ba ku da hanyan da za ku bi ku fita hannun Abdul Fati. Ba ku da hannu. Abdul Fati ya kawo makogoro Ibn Taymiyyah, ya kawo Albanin Zaria, ya kawo, ya sunan shi ga, ya ke kira malamin ga, Jafar. Ya bar mun fahimce ku Izala. Kuna hallakar da al'umma kan kun san gaskiyan. Za ka zo ka ce ma al'umma kamar ai ba shaida an kawo littafi ba, kan banza. Aka ake mukabala. Ana mukabala ne kan hujja, kan karanta an karanta, fasara an fasara. Ba da hankali ake mukabala ba. Inda hankali ne ai da mu duka mun ce ma malamai ne ai. Da mun ce muka mu duka malamai ne ai. So da in dai addu'a ne a karanta ne mun yi mu karanta, a fasara da mun yi mu fasara. Amma akwai wanda suka ba kansu fagen malumma. She Abdul Fati muna kallon shi a matsayin malami. Kai ma malamin da kace zaka kai kaman malamin da dan Ghana da ya gudu. Zaka ce ba in dai Ibn Taymiyyah zaka iya kare. Ibn Taymiyyah ba ya kasa kare kanshi, sarka ya mutu. Abin da Ibn Taymiyyah ya zana aka ce Ibn Taymiyyah kare kanka, ya kasa karewa, sarka ya je mutu. Ka gani? Shi yasa mu muna magana ne kan ilmat, ba kan jahilci ba. Inda Ibn Taymiyyah ya kare kanshi ne, da lokacin da aka ce ga littattafan ka Ibn Taymiyyah, ka zana magana kaza, ka zana kaza, ka kare kanka fita sarka. Ibn Taymiyyah ya kasa karewa, ya kasa. Jahilan banza, wai za ku zo ku ce hankali, hankali, da hankali ake tafiya da addini, da ilimi da hankali ake tafiya da addini.
Ya fito, ko Sharif Saleh ya fito, ko wato na'ibin limamin.
Ku ji wawa, wai a'a, kaga ba irin wangan ganna, kaga shaidan use my word of wawa. Ana batun ilimi kana cewa wai Sharif Saleh ya fito, ko wani ya fito, ko Shehu Islam ya fito. Ana batun ilimi, doka kare abin da aka faɗi. Mu ba ruwanmu kowa zai fito. Shehu Saleh nan ba ilimi yake, a ba fitowan ba, zo ka ce kamar abin da Abdul Fatih ya karanta nan ƙarya ne. Common sense and logic. Kun zama dabbobi. Common sense and logic. Zo ka kare abin da ka ce abin da ya karanta nan ƙarya ne, ga irin shi, ga gaskiyan nan. Kaga lokacin nan ba Shehu Sale ba ko Shehu Tahir Bauchi ya fito da kanshi. Kar ka zo ka ce kana, zo ka wasa ilimi duniyar ilimi, ku bar wasa ilimi duniyar jahilci. Ka ce wa wane ya fito, wane ya fito. Inda sun fito da sun fito mana. Shi Abdul Fatih ya fito da kanshi ya ce ku zo. Ya zo yana neman mukabala. Ka gani irin yadda ake, sai za da ke yi su maka tongue of wawa. To dan kai magana wawanci, dan mun yi su maka wawanci, mun aje kan wawa. Amma mai hankali duka yayi magana hankali ce to ai mun ga wani malami ya zo ya kariya kan batun Allah na ko'ina ai. Wani mai gemu yana Jigawa ne, malamin Jigawa. Amma inda ya yi shi, ya yi shi kan ilimati ne, ba mu tanka shi. Muna neman duk wanda zai karyata abin da Abdul Fatih ya faɗi, ya faɗi kan Allah na ko ina, zo ka karyata da hujja, da aya, da hadisai. Ba kan hankalinka zaka zo Allah ba shi ko Allah na bisa. Mun ji Allah na bisa. So dan za mu yi addu'a, a bisa muke kallo. In za mu roki Allah, a bisa muke kallo. Amma Allah nan kuma ya ce mana yana tare da mu da'ima. To inda baka da hankali, ga ilimi ba hankali kenan. To irin naku kenan Wahabiyawa, na Wahabiyawa. Jama'a, kamar da kuka sani, ina kara tunasar da ku. Bari mu je mu ji sauran.
Abuja na Makari, na'ibin limamin Abuja Makari in ya fito, to lokacin sai mu ja baya ba malaman mu nan ma dan girman.
Duba, duba da ya ga wawa ne. Wai na'imi limamin Abuja Shehu Makari ya fito, lokacin nan ku kun ja baya. A zo ka kare abin da ya karanta nan. Abin da yake zane cikin littattafan Ibn, littattafan nan ya girme wanda ke buga sunan su nan, ya girme su. Fitowan shi bai da amfani. Kai da kaga kamar a abun nan, a ilimin nan, kai kaya gaskiyan, fito ka ce ƙarya ne da hujjojinka da ayoyinka da hadisanka. Ka kare Ibn Taymiyyah. Kai ka kasa kare Ibn Taymiyyah, kai Ibn Taymiyyah ma ya kasa kare kanshi. Ya Ibn Taymiyyah ya kasa kare kanshi. Aka ce Ibn Taymiyyah da court of law, kare kanka da hujjoji. Wai wallahi ban iyawa, sai dai kuwa kwana ciki. Shi za ka yi psychology, ka ce eh, za ka zauna da shi, amma ba da ilimi ba, da hankali. Kai da hankali ake zama, da addini da hankali aka tsara addinin da ya kan da ya kai yau. An tsara addini da ilimi ne, ba da hankali ba. Da ilimi ne aka sa hankali ciki. Ana fahimtar karatun jama'a?
Hello? Hello? Alaikum salam. Hello? Hello? Wa alaikum salam. Tare da kai.
Hello?
Muna jin ka, tare da kai, ka mana maka fata alheri.
Muna godiya kuma da wannan program da kake azawa, kake bayani bisa gare shi, ba abin da za mu yi sai mu ce Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka ɗaukaka.
Tare da kai. Tare da kai.
Eh, ka san shi wannan yaron nan wanda kare ne na ƴan izala wanda suka turo, bai da wani abu wanda yake yi in banda ya ci mutuncin Abdul Fatai Ansari.
Haka.
Wannan yaro wanda ke posting nan ba, yaro ne wanda kare ne na ƴan izala, saboda shi kansa Abdul Fatai Ansari ya zama musu ƙarfen kafa, kuma ya zama musu ce zaki wanda duk wanda ya tunkare in dai zaki ya shiga ya ci.
Haka.
Tsakanin alkitabu wa sunna, Qur'ani ko hadisi. To ko Abdul Fatai Asadi shine ya tona ma izala asiri, shine ya bari yanzu mutane sun gane a cikin izala ba kuma izala iskanci ne. In shine ya bari kuma mutane suka gane kan izala a ce akwai kafirci, arnanci wanda suka cikin littattafan su.
Haka.
Shine ya nuna ma jama'a kamar Ibn Taymiyyah, irin bala'i da masifa Ibn Taymiyyah wanda ya haifar da shi a cikin addinin musulunci, wanda ko kiristoci masu bautan gunki ba su kawo wannan illa ba cikin addinin musulunci. Ka gane ko?
Na'am.
To shi ne yanzu sun rasa hanyar da za su iya su zamana da Ibn Abdul Fatah Asani a tattauna alkitabu wa sunna, Qur'ani da hadisi. To yanzu sai sun ka Shehu wasu karnai daga bayan fage suna kuwa, suna ihu, suna kuwa, suna ihu. Ka gane ko?
Haka.
Shi wannan yaro, zindiƙin yaron nan, wannan yaron fasikin wannan yaron nan, ku yi ƙoƙari ku san program da suna da ni ko abin da ya kama da haka. Saboda na ji Abdul Fatai Asari wata rana ya ce akwai wani littafi yake zai ba shi shekarar da shafi ɗaya na littafi, in dai bai ɓace ba yake zai zama da shi mukabala. Ka ji yaron ya ka ji tunanin yaro abin da yake. Kana jin shi tunanin yaro abin da yake so ya mai da ma Abdul Fatai Asari masari. Abin da yaron lalle la'anan Allah, la'ana Allah ta tabbata a yaro, sai ya ce wai yana son Shehu Dahiru Usman Bauchi ya zo ya yi larabci na minti 5, zai bar izala ya komo ɗariƙa.
Haka.
Kana ji ko?
Haka, muna ji.
Zai bar izala ya komo ɗariƙa, kuma an ka kawo mu Shehu Dahiru Bauchi muka ga larabcin da ya yi na over 30 minutes. To amma da yaro yake tsinan ne, yaro yake la'anan ne, da ya zama to ƙungiyar izala ƙungiya ce ta Yahudawa, ƙungiya ce ƙungiya wadda ke taimaka ma Yahudawa ta rusar da addinin musulunci. Yaron nan bai fito ba yake bi ko a'a, har yanzu yana cikin izala. To kada izala ta ga matsalar izala matsala ce gare su wanda ya zama to da su ba adillai ba ne na farko, kuma ba a ba su amana na biyu, kuma ba yadda za su yi su alƙawari su cika.
Haka.
Muna daga cikin waɗanda ke bibiyar shafin Sarki Zaki da duk irin wani makabala da za a yi da duk irin wani program ɗin da za a yi. Yanzu makabala ta shiga tsakanin wani ɗan izala Adam Gana wanda ke zagin sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdul Fatai Asari a shafin Sarki Zaki. Kuma ana son makabalan nan a yi da ranar Juma'an gadi ya wuce. To sai izala sun ka tafi ta kawo fitina da tashin hankali, saboda su san Abdul Fatai Asari sai ya fara mukabala da ɗan izalan Ghana, to izalan Ghana za ta rushe. Sai sun ka tada fitina. Akwai wani munafiki a Najeriya wanda shi ne shugaban munafukan Afirka gaba ɗaya, wanda ake cewa Alkanawi. Alkanawi. To Alkanawi ne shi ne munafukan Afirka gaba ɗaya, na duk duniya gaba ɗaya, ɗan izala ne Alkanawi ne, shi Alkanawi ne munafiki. To shi ne yake yayi muka suna Adam Gana yake ce mishi wai Abdul Fatai Asari akwai wani la'anannen ɗan izala a Maiduguri, wai ya aje 1 miliyan sefa. Abdul Fatai Asari shi muƙabala, wai Abdul Fatai Asari bai amshi gorin muƙabala ba. Ya ce wanda na gane ga kada shi muƙabala da Abdul Fatai Asari.
To shi wanda yake maganan gaba, na san da zai ce to shi zai zo ya kare hujjojin da Abdul Fatih zai karanta cikin littattafan su ne. Shi zai ce wai shi bai kawo littattafai, zai zo da hankalin shi ne a yi mukabala. Na ce ai wanga kare na hankalin jama'a kenan, asiri ya tonu kenan.
Masha Allah, masha Allah, Allah kara maka ɗaukaka.
Amin.
Ita maka ai shi hankalin duka ɗan izala kana ji ba, ya kafurtar da musulmi, ka gane ko?
Haka.
Ya bari arna Yahudawa su samu ƙarfi. Su samu ƙarfi ga musulunci, to shi ne kawai hankalin ɗan izala. Ɗan izala bai da wani hankali. Ɗan izala bai da wani hankali. To a haka da inda ka san da ba su da wani hankali. Kan ba su da wani, bai da wani hankali. Shi yaro, wani yaro na sai Saurare su mata da mamaki masu ke bariya ko ba gane ba. Sai ita program yanzu, ita program kan yaron, saboda yaron ne sun ka turo saboda a ɗauke ma Abdul Fatai Asani hankali, ya daina ne makabila da manyan manyan malaman izala ko abin da ya kamata da a turo wasu karne suna mai harshe, sai suna mai harshe zan tada mai hankali. Ko kayan kare ko bai cije ka ba, in yana maka harshe ya tada maka hankali ko?
Haka.
Kare ko bai cije ka ba, in yana maka harshe ya tada maka hankali.
Haka ne.
To karnen babban karne na izala na an ka turo ma Abdul Fatai Asani suna mai harshe, suna mishi harshe. To dai ya fara tanka don ba mu son mun tanka ba mu son ina muna son ku da ake cikin irin station da ku da ke kawo program da ka mu muke son ku tanka mu kuma muna nan idon mu waje ko mun kire ku abin da mun ka sani mu ma mu faɗa. Da shi ina maka fata alheri kuma a ci gaba da program, Allah ya kara ɗaukaka kuma ya zuwa mana cikin duniya da kuma ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yasa mun gode, mun gode dan uwa, mun gode caller, Allah saka da alheri, mun gode. Sai jama'a, yadda gaskiya ya bayyana yanzu, duk wanda zai zo ya yi gaddama, zai zo ya yi mukabala da Abdul Fati, ba zai zo ba ne a'a aje batun littattafai gefe a yi da hankali. A'a, muna so ka zo ka kare maganan da ya yi kan hujjoji ne. Kar ka zo ka mayar wanga bulu bulu, wanga yaro shi ya confuse.
Dan iskan gari, cikon gari, dan sara suka, ɗan ƙwaya, mahaukaci, wallahi.
Mutum ɗan ƙwaya da iya je kawo littafi da karantawa saboda Allah. Ɗan sara suka na iya je kawo littafi da karantawa. In ka confuse, ka frustrate, ka confuse, ka fita cikin ayyacinka, ɗan ƙwaya bai kawo littafi da karantawa. Eh, ɗan sara suka bai kawo littafi da karantawa. Shi yana tasha, yana tasha ne. Ka gane yayi. Shi yasa yanzu nan in Abdul Fati ya zo ya kafa hujjoji da ruwan hujjoji da kilarin hujjoji, kai gashi zo ka karanta shi daidai, ka gwada mai duniya kamar a'a ba fasarar nan kenan ba. Amma dai baya ka zo ka kare, kana bi nan, ka bi nan, ka shiga nan, ka ce wai ka kana neman a kawo Shehu Tahir Bauchi ya zo, a kawo limamin Abuja ya zo, a kawo kazawa ne. Abin da aka zara nan bai girme su ba. Shekara 700 ko shekara 600 nan bai girme su ba. In kai ka cika namiji, kare abun, kare yana nan ajiye. To ka gan da yau izala kun confuse kenan. Izala ya ragargaje. Abdul Fati ya karya bridging izala. Ya karya, zuwa ka gani ka bani izala ko da kuɗi ban so. Mun fahimci terrorism duniya izala ne. A samu terrorism duniya, duniya a kirkiro terrorism, zubar da jini, izala, a cikin izala aka bayyana da wannan zama. Kuma da yaddan Ibn Taymiyyah ya kawo wannan abu. So da Ibn Taymiyyah masallatai ya nawa ya karya a doron kasa? Ibn Taymiyyah, je ka nemi history Ibn Taymiyyah, masallatayya na malumman sufaye nawa ya karya? Ibn Taymiyyah yana da akidan ka guji jinin manzon Allah ko bai da wannan akida? Ka guji jinin manzon Allah ko bai da wannan akida? To ka gani za zo ka karanta ka ce mana a'a karya ne. Lokacin da muka a gaskiya ga yadda Ibn Taymiyyah ya zana shi. Amma ba ku zuwa ku ce mana wai dan sara suka, dan kaza kaza, sai mu tashi muna bin ku haka nan. Aka ake yi zalunci.
Da haka duk lokacin da ka shar kuma ya faɗa na cewa wallahi za a ba shi gidan aljanna ba zai zama zauna ba. Dan ya san kar muke kallon sa.
Kaji wai in za ba Abdul Fati aljanna wallahi bai da ku zauna tare. Ka banya kawo littafin ka karanta mana, muna bin shafin ka mana. Kawo ka karanta, muna bin shafin ka mu tabbatar. Shi ma kaman ka kai lokacin da mu za mu bar Abdul Fati ya fito dole. Ni na bar Abdul Fati na sa mai tankwa, ni blogger ne. Na san irin tankon da zan sa mai ya fito dole. Amma baka zo ka kare abin da ya faɗi ba, kana bi nan, ka bi nan, ka shiga nan, ka bi nan, ka ce kai kana neman giwaye. Karamin kaza, kazan da bai kai a yanka ba, a sha roman shi, wai shi na neman ya yi fada da giwa. Bugu ɗaya za maka, ka kwanta ba ka tashi kuma. Shi yasa yanzu mu mun gane gaskiya, mu mun mabiyai ne, mu bloggers ne, muna bi, amma muna bin da gaskiya yake ne. In izala ka kawo hujjan gaskiya mun mara muku baya, in da ka so kawo mun mara musu baya. Amma yanzu nan muna tabbatarwa, Shehu Abdul Fati na tabbatar mana, kuma yadda muka gani a samu terrorism duniya kirkirowar izala ne, a samu ta'addancin duniya izala ne, a samu zaman lafiya duniya anyan sufaye ne. In karya ne ka zo ka ce karya ne. Ka gwada mana inda wani almajirin sufi ko 'yan daban arewacin Najeriya da ya taba sa bom da sunan shi almajirin Shehu Tahir Bauchi ne. Ka kawo mana 'yan daba na sufaye na Najeriya ko almajirin Shehu Tahir Bauchi da ya sa shi bom jikin shi ko ya kawo mutane na neman kuɗin fansa da Da sunan shi anya sufa yake bi, amma an samu kowa da sunan anya Izala. Izala, Ahli Sunna wal Jama'a, mu ne 'yan sunna masu jama'a. Ka gani? Sai yasa yanzu in gaskiya ya bayyana, ba wani kwana-kwana, ba wani wuru-wuru, ba wani magudi, zo ka bayyana mana gaskiya mu bi gaskiya. Aha.
Haka zancen wai su zauna da Malam Kabiru Hayaki da na Kogi ba a wannan zance ba. Mu ba matasa wanda muke masa ƙalubale a social media mun ishe shi. Ba za a je kan Malam Kabiru ba, sai dai in ba mu raye, ba za a je kan shi ba. In ya isa, in ya isa ya sa mana lokaci mu wanda muke neman sa. Idan Makari ya fito sai Malam Kabiru ya zamanto ya.
To kaji wai in Abdul Fati ya isa ya sa maka lokaci, to je shafin Sarki Zaki, je pejin Sarki Zaki, ko ka kira Sarki Zaki, ko ka barin baka number Sarki Zaki, ka ce kai da Abdul Fati da so ku yi makabala. Ko baka san Sarki Zaki ba ne, baka san pejin Sarki Zaki ba ne, je wurin mana. Wurin za ka samu wannan anya da dama ka samu, amma ba ka cewa a gaban pejin ka ko ka, a je wurin. Shi yasa Izala gaskiya ya bayyana. In dai wallahi kana cikin tafiyar Izala, ni shaidan maka addu'a, Allah sa ka gane gaskiya. To da wanda ke cikin Izala, duhun Izala, addu'a za mu mai, ba mu cewa kamar ya hallaka. Addu'a za mu bari ya gane gaskiya. Wallahi ko ka ba shi kyautan Izala da mota ya ce bai so. Ko ka ba shi mota da gida bai so. To da me yasa? Ya gane hanyan. Yau in ka je Makka, in ka je aikin haji, me ake yi? Zikiri ne. Tawafi zikiri ne, Arfa zikiri ne, duk da zaka duka zikiri ne. Amma yan Izala suna kan wai zikiri bid'a ne. Hello? Sa jama'a, kamar da kuka sani, kana kan wanga shafi ka danna mana share, ka invite friends and followers, ka tag mana followers mu. Yanzu insha Allah shirye-shirye mu nan za mu komo da shi. Muna bin gaskiya ne, ba muna bin ƙarya ba ne. Eh, ba muna bin ƙarya ba ne. Aha, sa kar a zo ana mana wani wuru-wuru, wani magudi irin na Buhari ko na Atiku ko kuma na Tinubu. A ba da shi muke nan, gaskiya ke bayyana. Zo ka kare abun, ka karanta, ka kare, ka kare da hujja, da ruwan hujja. Mun tabbatar, mun bi, mun sallama. Amma ba da hujja ba ka ce mu zo mu sallama mu bi, a karya yake yi, ɗan tasha ne, mashayi ne. Ina hankalin ka yake? In mashayi ne, ai ba mashayi, ba shaye-shaye muke duba ba, karatun mu muke ji. In mashayi ne, ba shaye-shaye muke duba ba, karatun mu. A zamanin Annabi an samu wani sahabi, in zai zo wurin wa'azi, wurin manzon Allah, yana buguwa ne zai zauna. Sahabi ne, yana buguwa ne ya sha giya zai zauna gaban manzon Allah yana jin wa'azi. Har Annabi yana ba da a kalle mai ganye, ganye ya buga ma bayan shi. In sahabi ya ce a kalle mai ganye, shi buga ma ganye, ba sahabin ya bugu. Sa ba giyan mu muke duba ba, ilimin muke nema, karatun muke nema. Ku bar zuwa mana da wani. Yanzu an tashi kwana, duniya gari ya waye. Ana gadara da ruwan ilimi ne, ba da ruwan jahilci ba. Aha, sahabi ne, je ka nemi hadisi sahabin, ban gwada maka, je. Je zo gaban manzon Allah ya bugu shatab, ya zo zauna gaban manzon Allah. Sai yanzu ana tafiya da ruwan ilimi ne. Za mu Ibn Taymiyyah aka faɗi kaza, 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 akidodin da ya kirkiro, tafiyan da ake yi, in aka ce zo ka kare, ka ce ƙarya ne. Aha, shi yasa ba gudu ba ja da baya. Shehu Abdul Fati ya win 10-0. Shi dan Ghana, malamin Ghana. Shi malamin Ghana ya yi sa'a da bai zo ba, ai ba zukun da ya kai shi. Malamin Ghana zai zo ya karambani kan Ibn Taymiyyah. Da aka ce mai, kafin ka ce 1000 sun te an buge su. Kafin ka ce 1000 sun te an musu bulala. Kar ka kuskura, in dai Ibn Taymiyyah ne, ko Ibn Taymiyyah ya kasa kare kanshi. Ya Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah da aka ce ba bashi mata. Kai ka sai Ibn Taymiyyah zamanin shi yana neman mata ido yayi, da aka ce ba bashi mata. Duk garin kowa ya bashi diyan shi. Ibn Taymiyyah ya mutu da ruwan mumnowa. Ka san mumnowa? Shegi ya mumnowa. Ka san mumnowa? Ibn Taymiyyah yana ga kuɗi ga arziki Allah ya ba Ibn Taymiyyah, amma kowa bai da ba jinin Ibn Taymiyyah mata gidansu. So da me yasa? Abinda Ibn Taymiyyah ke kai. Eh? Mu muna research, muna bidan ilimi yanzu, ana research, ana bubbude littattafai. Sa in Abdul Fati ya da zuba muku 10 nil, 10-0, doke shi 10-0. Kar ka zo da wani batun dan tasha ne, mashayi, in mashayi ne mu ilimi muke amfana. Ba yana so ya buga tramadol, ya buga ƙwaya, amma ilimin ne zai karanta mana. She mu gaya ma al'umma mu gane ilimin shi da muke amfana da shi. Aha, sa an tashi kai. Addinin ga ya saya, ai da arna, yan ceci sun ba annabi sabota ai. Addinin mun ga ya saya, da annabi ya hijira, shugaban Krista ya tarbi annabi ai. Shugaban Christians ya tarbi annabi. Da makiyai musulmai waɗansu suka ki manzon Allah, suka bar annabi ya hijira. Da ya bar hijira na je wurin arnan ya je suka karɓe shi, suka ba shi wurin zama. Ya kuma ya ce duk wanda ya try annabi manzon Allah, su da shi sun sha wando guda. To yasa ba batun wani yanzu ana batun ilimi, ana batun ilimi ne na hankali wanda al'umma za su amfana, ba ilimi na son ra'ayi ba. Sa muna kara gaya muku. Aha, in kun confuse, ku ce ma duniya littattafan nan Ibn Taymiyyah, ku zo, zo ka kare ba ka ce Allah ba shi ko ina. Ku kuna ba da misali Allah, siffan Allah na zaune kan kujera yana juyawa. Wa ya ce maka Allah na zaune kan kujera? Allah na da wani warwarin hannun shi. Ibn Taymiyyah duka ya kawo wanga misalai. Ibn Taymiyyah ya kawo Allah na da wani abu hannun shi, Allah na juyawa, manzon Allah na kusa da Allah. Kana ba da imagination Allah kamar mutum kenan, kamar da nake zaune ga. Kun zo kun chapter cikin littattafan ku, ba ku zo ku kare wannan ku ce a karya ne, sai kuna bi bango. Mun ji yanzu ba batun Shehu, kana so karanta littattafan Shehu, oho, mu ma na Ibn Taymiyyah muke nema mu sani. Aha, gwada mun aka je aikin haji, ka je aikin umra, zikiri kake yi ba wani abu kake yi ba. Za ka yanzu kana tawafi zikiri ne, ka je Mina zikiri ne, duk inda za ka duka zikiri ne. Amma da yake ku kuna kin zikiri, kun ki gane addinin nan, addini kai duk wani mala'iku da Allah ya halicce su bai halicce su kan sallah ba, ya halicce su kan zikiri ne. Amma da yake ba ku da hankali, ba ku da fahimta, makiyan annabi ne, tunda annabi ake ma zikirin, Allah ake ma zikirin. Me yasa za a yi ma Allah annabi zikiri? Ku ke rawaito mugayen hadisai kan manzon Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi. A manzon Allah ai wallahi kamar envelope ne, ka karanta shi ka ajiye, in ba wanda yake kin manzon Allah ba. A manzon Allah mutum ne kaman mu, mutum ne kaman ka. Ya manzon Allah zama mutum kaman ka? Ya manzon Allah zama mutum kaman ka? A iyayen manzon Allah suna a wuta, a'udhu billahi. Wa ya ce maka haka? In suka shiga wuta kai me za ka samu? Me za ka samu? In dai kana son manzon Allah. Da yake kuwa ku gane wane ne manzon Allah ba. Kuna da problem da manzon Allah, amma Allah ya bar mun gane. Mun bi ku jiya. Nin ga she wallahi kace kana neman sojan munkiri ni ne. Amma da muka gane gaskiya kai munkircin nan karya ne. Munkircin nan muna bautan turu ne. Turu gunki muke bauta muke Allahu Akbar. Wani turu aka aje mana a tafiyan ka'ida Ibn Taymiyyah. Zubar da jinin mutum, ka sa bomb jikinka ka je ka kashe al'ummar musulmai. Muka gane gaskiya. Me ba gaya mana ba? Jihadi, jihad, al-jihad. An sa mu cikin jihadi duka muka gane ƙarshe jihadin nan ƙarya ne. Ya zan doki bomb, ya zan doki makami, banda wanda zan je yaki, dan wana musulmi zan je yaki. Mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zan je yaki ba kowa ba. Mai zikirin Allah shi zan je yaki. Mu je mu tubar da arna, mu kawo arna cikin musulunci, a mun bar su. A bar mu yaki masu zikirin annabi, masu son annabi, masu yi ma annabi salati. Ko a cikin Alkur'ani ba gwada maka muhimmancin zikiri ba. Da yake kai ka kama ƙarya kana bin gaskiya. Ka kama ƙarya ka bar gaskiya. Sa duk abin da za ka yi ba da zikiri ba to ka hallaka. Duk abin da za ka yi kai ko Allah za ka yi ma kirari, sai ka gama da zikiri sannan Allah ya ji ka. Sai ka gama da salatin manzon Allah. Kai ko Allah ke bidan abu wurin Allah, in ba manzon Allah biyan buƙata bai zuwa. To shi mu gane, sa muna gaya matasa, wallahi matashi, samari, kakka hallaka. Akwai lokaci sosai, je ka zauna kai tunani, kakka bar wani baka tunani. A menene zikiri? Yi ma annabi salati.
Tunda Allah ya halicci duniya, ya ajiye mala'iku, mala'iku suna salati. To me za ki ki salati? Eh, a samu a rawaito hadisi ai in za ka Madina, kakka je da niyyar za ka ziyaran kabarin manzon Allah, za ni ziyara da ziyarar masallacin manzon Allah. Ka je da ziyaran kabarin manzon Allah, ka yi aikin banza ta. Don Allah, wan makiyin annabi ne ko masoyin annabi ne? Makiyin annabi ne. Kakka manta Madinan nan da aka sa ma annabi kafa, makiye suka taso ma annabi, ya bar Makka ya je Madina, Madina ya karɓe shi, Madina ya karɓe shi. Me yasa ba kai makwancin manzon Allah Makka ba? Mutumin Makka ne, jinin Makka ne. Amma da yake Madinan nan akwai sirri wurin, wurin manzon Allah ke kwance Madina. Dole ne ka je Makka, dole ne ka je Madina. Kuma da niyya za ka kai manzon Allah ziyara, da niyya za ku masallacin manzon Allah. In ba dan annabi na kwance wurin da masallacin ne ya samu daraja. Je cikin hankalinka. Kun rawaito hadisin raunana son manzon Allah, hadisin kin manzon Allah. In ba manzon Allah na kwance wurin nan ba, Madina ya samu daraja? Masallacin Madina ya samu daraja? Ai Makka ba state guda ba ne. Muna je ka Google Makka, ana da state daidai nawa cikin Makka? Kasar Makka na da state daidai nawa? Amma duba ƙasashe nawa ke da daraja cikin ƙasar Makka, Makka da Madina. Me yasa sauran ba su daraja? Amma saboda albarkan Annabi Muhammad, darajan Annabi Muhammad, ake ganin asken Makka da Madina. Shi yasa duk wanda ya sa maka wani kiyayya, wani an sa mana jiya, muna tuba, muna kama kafa, muna kama kafa. Yau mun da mun sani, amma mun gode ma Allah, Allah ya cire mu. Kai kuma da yake ciki, to addu'a za maka, Allah cire ka kamar inda Allah cire mu. Ba mu cewa ka allaka, eh, ba mu cewa ka allaka, amma ka saka mu ciki kaki bin gaskiya, to wallahi kaje abin da Allah zai maka ba ka san sauran. Saboda duk wanda ya sa maka duk abin da yake nema ba annabi cikin zuciyanka, kamar yadda wan kai ne, duba shi dan Allah, duba fuskar shi, duba shi dan Allah, halittan shi ba na gwada maka wan maki manzon Allah ne. Halittan wannan Ba annuri, ba haske, ba komai.
Amma shi kan wannan jaki baka jin bugu. Shi kan jaki Lalle abin ya masa taro.
Kaga ya Ya confuse, ba annuri, ba haske, babu masoyin annabi da gan shi irin ya rude ya kanga.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku.
Ba masoyin annabi da ga ya rude, amma ga yanayin shi kaga ya rude, ya fita cikin hayyacin shi. Ya fita cikin, saboda an gwada darajar manzon Allah akan komai, ya confuse. An ce Allah na ko ina, a'a, me yasa ya ce Allah na ko ina? To Allah na gidanku ne? Allah na gidanku ne? Eh, Allah na ƙofar ɗakin ka ne? Eh, gwada mana inda babu Allah. Allah nan kuma cewa shi alkwace duk abin da yake a doron kasa yana gani, a batinin, a zahirin, duk abin da yake kana gani, ba wanda ya ganka, shi ya ganka. To kai na hankalin kai na ilimin kai yake? Ku bar karanta ba hankali, ku bar karatu babu hankali. Rashin karatu ba hankali shi zai kuke hallakan nan. Sai aka samu matasa yau a Najeriya suke kidnap musulmai. Wani wai, eh, na ga wani malami ya turo min wai an kama jikan Shehu Ibrahim Nyass. Me yasa Shehu Ibrahim Nyass bai je ya doki? Ashe wanga na don mai raddi ba hankali, na don mai raddi da dare, inda yana da hankali da ba wannan magana. Annabi Muhammad, jinin manzon Allah Hassan da Hussein ba kama su an kashe su ba. Jinin manzon Allah Hassan da Hussein ba kama su an kashe su ba, ba yanka wuyan su ba. To ina hankalin ka yake? Jinin manzon Allah. To abin da Allah ya kaddara bai fita kan bawa. Aha, in kuna so ku juya hanka, ilimi ya bayyana, gaskiya ya bayyana. Jarabta jinin manzon Allah, annabi ya gani ai, kuma ya sani, ya ce ma Hassan ganda za a kashe ka, ganda za. Me yasa annabi ya kare su ba? Yanda Allah ya shirya abin shi kenan. Yasa Allah ya shirya abin shi ba yanda za ka yi. Aha, da yake ku jahilai ne, ba ilimi, ai kuna da ilimi babu hankali. Eh, an kama jikan Shehu, ya kamata Shehu ya gwada karama, ya je ya ɗauko jikan shi kawo. Duba rashin hankali. Manzon Allah jinin shi ya kada jinin shi. Kai, bayan manzon Allah, jinin manzon Allah duka shi da suka wase kasan Makka. Jinin manzon Allah shi da suka wase, ana bidan duk wani jinin manzon Allah, duk wani dangin manzon Allah kashe su wane ne? Wahabiyawa guda gudan ga. Za mu ko kuma mu shiga da ku cikin tahiri dan yin abu da kuke cikin addini, mugun aikin da kuke cikin addini. Manzon Allah bayan ya koma ga Allah, an zo ana duk wanda aka saka kamar jini na gidan manzon Allah ne, ana neman halakar da shi. Su wane? Musulmai, ba kafirai ba.
Za ku use hankali, eh, ai gashi nan jikan Shehu an kama shi, an ce ana neman kuɗi kaza da ya kamata su aka kama ku, yan Izala ku kama shi ai. Wanda suka kama shi da yan Izala ne, akidan ku kama shi ai. Ba akidan darika ba ne. Tun da akidan yan darika ne da su suke shi. Da yake akidan da kuka kirkiro ba duniya na bala'i, na zubar da jini, na wulaƙanta dan adam, na cin amana, na rashin tausayi, da shi aka kama shi. Akidan da Ibn Taymiyyah ya aje a doron kasa. Kai da baka share program, ka share wannan program. Ke da baki share wannan program, ki share wannan program. Ka push video na to the next level. Ki share program to the next level. Ba gudu ba ja da baya, gari ya waye. Ka tashi cikin dare ka roki Allah, ka bi sufaye, ka bi bayin Allah, ka yi tasbihi, ka yi zikiri, ka yi ma Annabi zikiri kamar ka fita cikin hankalinka. Ka yi ma Annabi zikiri kamar rayuwanka duka ba komai, ba ka son komai duniya. Amma kai da ka ce Annabi bai zauna zuciya, kana shakkan mu'jizan manzon Allah, to wallahi imanin ka raunanne ne. Wanda ke shakkan manzon Allah, imanin shi ya raunana. Kuma a lokacin da kai wannan shakkan nan, to kai an cire ma, kai ba musulmi ba ne complete. Manzon Allah, akwai wani hadisi, ai wallahi wanda ya ce mana dan manzon Allah ka yi duniya ba, to dan gidan ku aka yi duniyan. Duk annabawa sun sallama. Ranar tashi alkiyama wa zai je karbo mana ceto? Ba manzon Allah ba. Da yake ku ba ku da hankali, izalancin ba hankali. Wa zai je gaban Allah ya karbo mana ceto? Annabi Adam ya kasa, Annabi Nuhu ya kasa, annabi sun kakkasa. Su ce she manzon Allah, gatan Allah, masoyin Allah, darling boy Allah, darling boy, golden boy Allah, shi zai je karbo mana ceto a cece mu. Kuma ya ce ga al'umma na nan masu zikiri, masu zikiri, da zikiri za mu shiga aljanna. Ba sallan mu ba, mun yi sallan ne, mun yi sallah ne, ba mun yi sallah ba ai. Amma zikirin mu ke gyara mana zuciya, zikirin mu ke wanke mana zuciya. Wa alaikum salam. Zikiri ke tausaye mana zuciya, zikiri ke nan a je a kashe al'umma musulmai nan, a je a attack nan, a je a yi kidnapping nan. To zikirin ya zauna zuciyarka, ba ka yadda ka yi. Amma da ke ba ku zikiri, ba ku zikiri, ba ku shiga jazaba, shi yasa dole ka doki bomb ka kama ka ce a ba kuɗin fansa da sunan kai ahli sunna wal jama'a ne, da sunan kai dan Izala ne, da sunan kai dan akidan Ibn Taymiyyah ne. Allah ya isa, Allah ya isa. Shi yasa abin da Ibn Taymiyyah ya kawo doron kasa ya mutu a cikin sarka. Ku gwada mana wani shehu sufi da aka yi a doron kasa ya mutu wulakancacce. Kun zana kun aji. Masallatayya nawa Ibn Taymiyyah ya karya na sufaye? Ku zo ko kuma fita muku da nan adadin shi yana nan duka. Ya kan sufa kai a ta malumman shi da suka karantar da Ibn Taymiyyah ne ce sufaye ne, ya zo yana karyata su, yana karyata, yana kafirtar da su malumman shi. In ilimi ya bayyana, in gaskiya ya bayyana, ku sha ruwa. In kun kasa yin mukabala ku da Abdul Fati, ko ku zo wallahi, za ku zo ka zauna da shi ne da hankali, ba wani batun hankali. Zo ka zauna da Abdul Fati da kan ilimi, ba kan jahilci ba, kan ilimi, kan karanta ka fassara daidai. In bai ya fassara ba, kaka zo ka ce wa dan ƙwaya ne. In dan ƙwaya ba kwayan ke da amfani ba, ilimin ke da amfani. Manzon Allah bai ga wani mashayi ya bar aka bashi guri ya zauna ba. Abin da zai ji shi ke da amfani. Shi yasa duk wanda ya ba kai shakka, an kama jikan Shehu Ibrahim Nyass, ya kamata a yi karama. Annabi Muhammad jikokin shi me aka musu? Annabi me ya roki Allah ya ce to wannan abu duka ya ce ya fita kansu. Wannan ke gwada annabci ya cika kan manzon Allah. Wannan ke gwada kamar annabi ya cika, shine manzon Allah. Abinda Allah ya shirya aka zai yi. Amma da yake waɗanda makiyai ne na annabi, makiyai ne, jahilai ne, kafirai ne, sun kama duniya bala'i kan Ibn Taymiyyah. In annabi ya ce Allah cire kan ya jikoki na, Allah ya cire. Amma Allah ya gwada, annabi ya gwada, to Allah kai ka shirya na yake so, to Allah yanda za ka yi duka kai naka ne. Ku gwada mana wanda ke da murjizan da ya kai da manzon Allah. Ku gwada mana duk wani ba annabi da ke da murjizan da ya kai da manzon Allah. Babu. Annabi annabin rahama ne. Daga sufaye, sufaye su za su kai mu ga manzon Allah, su za su wanke mana zuciyarmu, su za su buɗe mana zuciyarmu. Da yake ku ba ku gashi kana ganin mutum bakin kiri, zuciyan yayi baki, kafin ya buga sigari, shegiya sigari.
Ya buga sigari, kwalin sigari. Fada ya ke kira sunan sigarin gama. Ya sunan, oh, akwai sunan sigari. Wanda zana mun sunan wani sigari. Ya bubbuga sigari. Allah, Allah sa ku gane. Yasa shi dan Ghana, malamin Ghana ne. Wani ya gwada kamar Izala ya gurguje Ghana. Izala bai da tasiri Ghana. To da Mustapha da malamin Ghana ya fito ya ce shi Abdul Fatih su sa wando guda. Ya kasa. To da Abdul Fatih ya zo ya zauna ya kakkawo hujjoji, malamin Ghana bai ya zo. Da ya kwashi kayan shi. Ya san kamar Ibn Taymiyyah ya aje danyen aiki. Suka ce a haka te te mu ma mun kasa zuwa. Ku kare. Ku kare. To Allah muke roka ya kare mu da sharrin makiya, sharrin masada, sharrin ma sharri. Allah ka kara mana son manzon Allah. Allah ka kara mana son manzon Allah. Sufaye fa da muke bi, Allah ka ba mu albarkan su. Sufaye waliyan Allah da muke bi suke askaka mana zuciyar mu kan manzon Allah. Allah ka ba mu albarkacin su, albarkacin irin su. Amin baba, amin baba, amin baba. Godiya muke baba. Ka sallame mu, ka kara sallaman mu. Bukatar mu ya biya. Mu ba mu da wani ba, ba mu tunanin ka, kaka yi tunanin mu. Ku zo ku kada kanku kan littafin ku. Abdul Fati ya bar mun gane gaskiya. Ba mu shakka mun mutu izala, mun mutu kan zikiri. Kai a bisa mu ana zikiri. Eh, a bisa mu, a sa mu kabari da la ilaha illallah Muhammad ya ishe mu. Kai kama sunnan ka tayi. Kama sunnan ka tayi, ka gwada mana falalan abin da ya kai la ilaha illallah a doron kasa. Kai kama sunnan. An ce maka duniyan nan sai ka bi masana su gwada maka sani. Aha. Allah sa mu gane. Shehu Tahir Bauchi shi yayi zamanin shi ya wuce. Yau zamanin su irin su Abdul Fati ne, su Junaid, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga zamanin su ne. Da kai ka zo kana kama da zamanin wanda suka wuce, ka ce wai su zo su yi me? Lokacin sun yi da sarrakin su, yanzu zamani ya juya. Lokacin su ba Facebook, yau lokacin mu akwai Facebook. Gaskiya ya bayyana. Yau wani na Niger, wani na Ghana, wani na Togo, wani na Kamaru, wani na Chad, yana kallo na yi. Lokacin su talabishin ne. Sai mun gode ma Allah. Izala ya yi rugurugu. Ga wani guda yana ana kiran shi Anasu. Ya je umra, yake je umra. Ya je America ne jin daɗi. America ne jin daɗi ya kwashi dola. Eh? Sa jama'a, na kashe nan ganga. Na gode da wanda suka share mun program. Na gode da wanda suka share mun program. Insha Allah kun ta samun program sina da dama kan wanga shafi mai albarka. Insha Allah nan da zuwa kadan mun fara buga muku program da debate da aka yi kan Sarki Zaki, page Sarki Zaki.